الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi ne, daren 4 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 2 ga watan uku a watan bakwai shekara ta 2022. Wannan kuma in Allah ya yarda shine ƙasar na 807 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin littafin Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azuta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da ƙiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Sheikhul Allama Muhammad Awwal Adam Albani rahimahullahu ta'ala ya asasa a wannan gari na Zaria don cimma manufan da awarsa, da fatan Allah yi da nufi. Muna cin Kitabul Bada'il Wahayi. A makon da gabata mun kwana a babu zikiril mala'ika, babun da ke ambatan mala'iku da irkan nau'o'insu da aikace-aikacensu. Mun karanta ayoyi da malai kawo mana ko kalmomi daga cikin su ayoyi, inda mun fara karatun hadisin, mun kanta hadisin farko gaba ɗaya, amma yau ba za mu yi tashi ba, za dai mu taso daga farko muna datsa muna tafiya. Allah sa mu dace. Imam Bukhari cewa haddathana Hudbat bin Khalid qala haddathana Hammam an Qatada wa qala li Khalifa haddathana Yazid bin Zura'in qala haddathana Sa'id wa Hisham qala haddathana Qatada qala haddathana Anas bin Malik عن مالك بن الصعصعة رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: بينما أنا عند البيت بين النائم واليقظان، وذكر يعني رجلا بين رجلين، فأتيت بطست من ذهب ملأ حكمة وإيمانا، فشق من النهر إلى مراق البطن، ثم غسل البطن بماء زمزم، ثم مئل حكمة وإيمانا. وأتيت بدابة أبيض دون البغل وفوق الحمار البراق، فانطلقت مع جبريل حتى أتينا السماء الدنيا. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: ومن معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على آدم فسلمت عليه فقال: مرحبا بك من ابن ونبي. فأتينا السماء الثانية. قيل: من هذا؟ قال: جبريل. قيل: من معك؟ قال: محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قيل: أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على عيسى ويحيى فقال: مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الثالثة. قيل: من هذا؟ قيل: جبريل. قيل: من معك؟ قال: محمد. قيل: وقد أرسل إليه؟ قال: نعم. قيل: مرحبا به ولنعم المجيء جاء. فأتيت على يوسف فسلمت عليه فقال: مرحبا بك من أخ ونبي. فأتينا السماء الرابعة. To za mu ɗan janan ko a numfasa. Wannan hadisi malam ya ce haddathana Hudbatu ibn Khalid, ya ce Hudba dan Khalid ya ba mu hadisi.
Qala haddathana Qatada, ce Qatada ya ba mu hadisi. Qala haddathana Anas ibn Malik, Anas dan Malik ya ba mu hadisi. An Malik ibn Sa'ata, shi kuma ya samo daga sahabi dan uwansa Malik dan Sa'sa'a radiyallahu anhuma. Haka ne kuwa? Na ƙetare. Yace haddathana Hammam, Hammam ya ba mu hadisi an Qatada da Qatada. Wa qala li Khalifa, wanda ce wa qala shine Imam Bukhari. A watan suka akwai mene? Alama akwai mai ha'un a cikin naku ko? Akwai wanda adidin aka sa hasabe ɗin nan? Yawa. Ba wani ka ce akwai nuskokin da ya ce ha din, kamar da a cikin littafin Taghliqut Ta'liq. Kun fahimta ko? To ma'ana Bukhari ya ihala ne, ya koma wani isnadi. Sai ce wa qala li Khalifatu haddathana, Khalifa yake ce da mu haddathana Yazid bin Zura'in qala haddathana Sa'id, ya ce Sa'id ya ba mu hadisi, wa Hisham da Hisham qala, su bin duka suka ce haddathana Qatada, Qatada ya ba mu hadisi. An haɗe da shi dai a wajen Qatada din. Shi kuma Qatada dai kanta da wayancan gaba ɗaya ya ce haddathana Anas bin Malik, shi kuma Anas dan Malik ne karantar da su, an Malik bin Sa'sa'ata, daga Malik dan Sa'sa'ata radiyallahu anhuma, Allah ƙara masa yadda da shi da Anas din. Qala ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce baina ana indal baiti bainan na'im wal yaqdani, kwatsam ina wajen ɗakin Allah, ma'ana yana nan Ka'aba, bainan na'imi wal yaqzan, tsakanin bacci da farke, tsakanin mutum da ke bacci da wanda ke farke. A wannan hali yana kwance, ma'ana in ma bacci ya fara jan shi bai zama ya bacci mene ba ƙaƙas, kun fahimta? Sannan bai zama a faɗake gaba ɗaya ba. Duk da sanannen ne hadisi ya tabbata ga manzon Allah sallallahu cewa su annabawa suna iya bacci da idanunsu amma zuciyarsu ba ta bacci. Ina fata mun fahimci wannan abun. So wannan abun yana da alaka da shi hadisin da ake karanta da kuma mas'alar da yake ɗauke da ita. Dan kaga har littafin aqida suna kawo wannan matsala cikin babin aqida, maganar Isra'i da Mi'raji. Ina fatan fahimta. Imamu Tahawi ya kawo, Ma'arijul Qabul ya kawo, duka suna kawo shi a babin aqida. Saboda an samu wasu daga cikin mutane tun asali dai kafirai game da babin Isra'i da Mi'raji, to su kafirai ba su yadda ma, sun kareta ne gaba ɗaya. Ko kafirai sun mene? Sun kareta Isra'i da Mi'raji ne. In za ku tuna yana ga cin har challenge da ta sawa sai na Abubakar, Allah ƙara masa yadda, cewa in ya isa ya sa raƙuma a kai. Kun fahimta? Cewa ai ba sai wannan shaci faɗe ne kawai manzon Allah yana nan. Abdulkarim Zaid ya kawo cikin fiqh sira ya tattauna da kuma matsalolin ke cikin wannan abun. Cewa ya za a ce mutum kuna tare da shi a ce yayi tafiya ya je Baitul Maqdisi, kuma da je ma har da nafila raka'a biyu, har da kuma gaisawa da sauran annaba, kuma a ce ya tashi ya je sama ba ta ɗaya ba har ta bakwai har da wannan, suka ce wannan hankali ba zai ɗauka ba. Na'am, idan hankali ne babu imani gaskiya ba zai ɗauka ba. Hankali babu imani, amma akwai imani zai ɗauki fiye da haka ma. Don haka faradiyallahu an Abi Bakar Siddiq. Da to kullum da yanda abin yake, mun tashi da kai, ka tashi ka ce ka je Baitul Maqdis, ka kaddara ka ce daga Maiduguri zuwa Lagos ko Port Harcourt. Kun fahimta? Ko a mota ne mutum ya ce mutum ya wannan tafiya, za a ce kai. Su kuma ba su san abin hawan na manzon Allah ba, dan ba irin shi, ba su taɓa ganin irin shi ba, ba san buraka ba. Domin shi buraka ba doki ba ne, ba jaki ba ne, ba alfadari ba. Kamar da ruwayar Muslim ta zo cewa duk inda ya kalla ne yake jefa kafarsa kawai. To kaga ba san wannan dabba ba gaba ɗaya. Da haka ba su da wani technology zai iya ba su cewa ba kuma jirgin sama a lokacin da zai iya wannan abun. Ko yanzu ne irin wani tafiya, in dai mujarradin tafiya ce adiyan, abun ba zai yiwu ba. Amma in akwai imani da Allah da mala'ikunsa, to za a imanin sama da haka ɗin. Don haka da suka zo suka auna abin da hankali, suka ce ba su yadda ba. Har suka nemi ƙura da manzan Allah cewa to ai tawagar fatakensu tana nan ta kusa zuwa kaza da kaza, a ina take? In ai hanyar da ake zuwa ce. Annabi ya gaya masu za su zo, raƙumi kaza zai fara shigowa da kaza da kaza. Gari waye suka je suka tsaya suna jira su ga ƙarya da suna ganin wai manzan Allah ya ƙarya.
Yadda annabi ya describing shigowa fataken garin, rana na fitowa kuma abin na tabbata shi ma. Amma duka wannan bai sa sun imani ba. An ji an samu sai na Abubakar, to kaji abin da mutumin ka yi, yaya ka yadda da wani? Ce a na yadda da shi daga abin da ya fi wannan ban mamaki shine tunda na yadda da shi ɗan aiken Allah ne, to ai ka ko na yadda da abu ne fi wannan ban mamaki. To shine ce mako in akwai imani, imanin zai yadda da wannan abin. To yanzu a irin kimiyyar ma da ake ciki ake ta abin nan, kaga abubuwa da ake zuwa yanzu, wa ya khluqu ma la ta'lamun. Yanzu ba tafiya mafi sauri shi ta jirgin sama ba? To yanzu ana tunani ne ma a wata na'urar da ko kawai bulum in ka shiga bul kawai sai ka bulla a waje kaza, in seconds kawai ka bulla. Suna da wannan tunanin. Ina fata an bance wannan abun. Kuma kai din ne ba wani ba. Allah samu dace. To ka kafare karara sun fito sun kareta, dama su a shirye suke, dama sun kareta shi tun kafin wannan ma. Abun ma da babu shi ba sun kareta shi, dama shirye suke su ga wani abu su kareta shi. Dan sun yi dama sana'a su ce ta kareta annabawa. To a cikin musulmi ne masu dangantuwa zuwa ga musulunci aka samu su ma ba su yadda da Isra'i da Mi'raji din ba. Kun fahimta? Suna ganin mene sai a hadisan suna ganin cewa wai akwai idrabi, suna sukan hadisan cewa ba su inganta ba. Saboda wata matsala da za mu kare ta akan gaba, cewa akwai wasu a cikin wani cikin marwata Sharik ne ko wane ne waɗanda ya kawo wasu lafuza waɗanda malamai kusan sun yi tifaki akan cewa waɗannan auham nashi ne. Kun san ana samun thiqa ya samu wahami ko? Har littafi Imam Muslim muta awhamu thiqat ko ba haka ba? Ana samun thiqa a tamiz kai, akan samu thiqa ya mene ya samu wahami a cikin abin da shi. Thiqa ne malamin, amma ya rawaito abubuwa da ƙare-ƙare da sauran wanda suka rawaito hadisan tun daga hanyar tashi da kuma sauran sahabban da suka rawaito ba su da wannan ƙare-ƙaren. Sai suka fake da waɗannan auham ɗin, sai suka soke hadisin da haka su a wajensu ba wani hadisi da magana Isra'i musamman Mi'raji. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Amma abin da ya kamata duk musulmi ya sani, idan hadisi ya tabbata a Bukhari da Muslim sun rawaito hadisi, to malamai suna cewa wannan hadisin qad jawaza qantara, ya riga ya sha kenan. In dai hadisi Bukhari Muslim sun rawaito shi, sun yi istishhadi da shi, to wannan magana wai ka je kana bankaɗo ya inganta ko bai inganta ba, kana wahalar kanka ne a banza kawai. Malamai sun anshi wannan hadisi, hadisi ne ƙarar ba wani tantama a kansa. Ina fatan fahimta. To shi wannan hadisi na Isra'i da Miraji, Bukhari ya rawaito shi, gashi muna ji, zai maimaita kitabut tafsiri, kitabul manaqib, zai ta kawo shi. Ina fatan fahimta wannan abun. To haka ne Imam Musa ya karanto, Mal Albani ya karanta mana bamanta cikin kitabul imani, an karanta wannan hadisi din da sauran malamai. Da haka babu shakka a wajen maganar ma nagarta hadisi, in banda wanda suka kawo ba ma za ta tattauna ta ba. Ina fatan kun fahimta. So waɗannan jinsin mutanen da suke inkarin mene shi wannan hadisi na mi'raji kenan, su musulmai ne, sun yarda da Allah da Annabi da Qur'ani da hadisi, amma sun ce hadisin bai inganta ba. Amma hadisi ne ingantacce kamar da muka zo muka ji insha Allah ta'ala, da abin da kuma a nan gaba za mu ji. To daga ciki akwai mas'alar da ake tattauna kan shi dai wannan hadisi na mi'raji. Wasu sun ce eh to su sun yarda da ayi mi'raji din, cikin musulmai ne wannan, amma mi'raji da Isra'i a mafarki. Kun ji fa? Eh? To kaga ai ya ɗauke shi daga cikin mu'ujizar shi manzon Allah din. Ina fatan fahimta. In a mafarki ne ai ba mamaki. Yanzu nan kai ma zaka yi wannan. In dai a mafarki ne, inda zuwa manzon Allah ya ce na yi mafarkin naje Baitul Maqdis naje, za ce to ai da ba wannan ba mamaki. Wani ma shi ma mafarkin ya je ya dawo. Ko ba haka ba? In a mafarki ne ba wani mu'jiza, ba kuma abu da kawo cece kuce tsakanin manzon Allah da kafirai. A'a, wannan abin suka ce bainan annabi ce bainan na'imi wal yaqadha. Kun fahimta? Malamai sun fassara. Daga cikin matsalar shine mutane su ɗauki karatu su ce su fassarawa da kansu. Kowanne fage akwai mazajen shi. Shi wannan hadisi kake kallo akwai mazajen shi. Mazajen sun fassara cewa ai in ma ne sai zama initially zuwan waɗannan mala'iku suka tsince shi a wanne? A halin mene? Wannan halin bainan na'imi wal yaqaza. Amma ba'da zalika al-isra wal mi'raj yaqaza ya tafi da shi.
Ina fata kun fahimci wannan abin. Da haka manzon Allah ya tafi da gangar jikinsa ne. Wannan jiki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alfarma ya tafi kuma da idan shi biyu yana kallon komai, kamar da Allah ya ba labari, ma zagal basaru wa ma daga laqad ra'a min ayati rabbihim kubra. Wannan ai ya gansu karara da jikin shi da komai aka je, shi yasa ya zama cece kuce kuma ya zama mu'jiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma karama da girmamawa da Allah madaukakin sarki manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Imma in a mafarki ne wannan babu wani abin nan. Da haka ku gane nan da yake cewa bainan na'imi wal yaqzan, ba yana nufin an tabbata shi yana bacci ba ne. To kuma yaushe bainan na'imi wal yaqzan kuma bacci? Ina fatan fahimta. Ai da sai ce bainan na'imi wal yaqzan, amma suka cire suka ce to na'imu kawai. Ina fata kun fahimci wannan abu. Allah samu dace. Don haka wannan lafazi ba hujja bace ga masu sukar hadisin ko kuma ita matsalar da hadisin ke ɗauke da ita. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? Allah samu dace. Ku ɗauki littafin, wannan littafi na da yake da suna littafin Ali Adam, ba wannan Al-Bahr Mu'id Sajjaj ya tattauna matsala, haka nan Tahawi, Ibn Abdul Aziz al-Hanafi, duk sun tattauna matsala din. To sai yake cewa wa zakari ani rajulaini baina rajulai rajulan baina rajulaini, sai an ɓaci wani mutum tsakanin mutane guda biyu. Aka ce mala'ika Jibrilu da Mika'il ne suka zo wajensa. Fautitu bi dastin, sai aka zo min da wata tasa min zahabin na zinare, mal'a hikimatan wa imana, wanda suke cike da hikima da kuma imani. Fa shuqqa minan nahari ila maraqil badani, aka tsaga kirjina daga maƙogwaro na zuwa ga farkon fatar ciki, ita ce maraqil badan, wajen da ya rakwarkwa daga fatar ciki. Thumma gusilal badanu bima'i zamzama, sannan aka wanke cikin da kuma ruwan zamzam, wannan ruwa dai mai albarka. Summa muli'a hikmatan wa imana, sannan aka cika cikin da hikima da kuma imani. Makon da gabata mu fa'idoji game da wannan. Wa watitu bidabatin abyada dunal bagali wa fawqa himari, sai aka zo mun da wata dabba fara, ita ta wata kai bata kai alfadari ba ko, wa fawqa himari, sannan kuma tafi jaki. Alburaqu, sunan wannan dabba alburaq. An ce an sa mata buraq ne saboda mene? Walƙiya ne tafiyar ta, wul wul take abin nan. Ina fata an fahimci wani abin. Wan talaqtu ma'a Jibrila hatta ataina sama'a duniya, sai na juya ni da mala'ika Jibrilu har sai da muka zo sama ta duniya ɗin nan. Qila, sai aka ce man hadha, waye wannan? Qala Jibrilu, sai mala'ika ce ni ne Jibrilu. Qila, sai aka ce da shi man ma'aka, waye tare da kai? Qala, sai ce Muhammadun, suka ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallama. Kila suka ce wa qad ursila ilaihi, har an aika mashi cewa ya zo, an aika ne da ya zo, an inviting din shi ne ya zo, aka ce a buɗe mai ƙofa. Ina fatan fahimta. Qala na'am, sai ce eh. Kila sai aka ce marhaban bihi, ma dalla da shi wannan dan aike din, wato wannan bako kenan. Wala ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da wannan tafiya tashi. Ina fatan fahimta, madalla da wannan tafiya tashi ko madalla da shi wanda ya zo wannan waje din. Fa'ataitu ala Adama, sai na zo wajen annabi Adam a sama ta ɗaya. Fa sallamtu alai, sai ne mai sallama. Fa qala, sai ce marhaban bika min ibnin wa nabi, madalla da kai wannan ɗanawa kuma wannan annabi. A wata sai ce min ibnin salihin, ko ɗa nagari, in ji manzan aji annabi Adam kenan yake ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Fataina sama'a athaniya, sai muka zo wajen sama ta biyu kuma. Faƙila, aka ce man hadha, wane ne wannan? Qala, sai ce Jibrilu, malaka Jibrilu ne. Kila aka ce man ma'aka, wa yake tare da kai? Qala, sai ce Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, annabi Muhammad ne tsira da aminci Allah sabata a gare shi. Kila aka ce ursila ilaihi, an aika mai ya zo ne? Qala na'am, sai ce eh. Kila sai aka ce marhaban bihi, ma dalla da shi. Wala ni'mal maji'u ja'a, ma dalla da wannan waje da ya zo ko kuma da wannan tafiya tashi. Fataitu ala Isa wa Yahya, sai na je wajen annabi Isa da Yahya a wannan sama ta biyu nan na same su. Faƙala, suka ce da ni marhaban bika min akhin wa nabi, ma dalla da kai wannan dan uwa kuma annabi. A aka ce kuma wa nabiyin sa ko min akhin wa nabiyin ko wa nabiyin salih au kama qala.
Ma da wani dan uwa da annabi na gari suka ce masa. Fataitu sama'a thalitha, muna nan ba mun gaisa da ƴan uwa a nan sama ta biyu, sai muka taka, inji a wasu suka ce suka taka suka ce kuma sama ta uku. Kila aka ce man hadha, waye wannan? Kila aka ce Jibrilu, mala'ika Jibrilu ne. Kila man ma aka ce waye tare kai? Kala ce Muhammadun, Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Kila sai aka ce wa qad ursila ilaihi, an aika ya zo ne? Kala sai ce na'am, eh. Kila marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja, ma da shi ko ma da wannan zuwa da yi. Fataitu ala Yusufa, sai ne je wajen Annabi Yusuf, fa sallamtu alai, sai ne mai sallama. Fa qala, shi ma sai ce da ni marhaban bika min akhin wa nabi, mal da kai, ma dalla da kai dan uwa kuma annabi na gari. Fataitu sama arrabi'a ko to nan ke cewa fataitu sama arrabi'a, qila man hadha? Qala Jibril. Qila man ma'aka? Qila Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Qila qad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa ni'mal maji'u ja'a. Fataitu ala Idris fasallamtu alayhi faqala marhaban bika min akhin wa nabi. Fataitu as-sama'a al-khamisa, qila man hadha? Qila Jibril. Qila man ma'ak wa man ma'aka? Qila Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Qila wa qad ursila ilayhi? Qala na'am. Qila marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja'a. Fataitu ala Haruna fasallamtu alayhi faqala marhaban bika min akhin wa nabi. Fataitu ala as-sama'i as-sadisa, qila man hadha? Qila Jibrilu. Qila man ma'aka? Qila Muhammadun sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Qila qad ursila ilayhi? Marhaban bihi, ni'mal maji'u ja'a. Fataitu ala Musa fasallamtu alayhi faqala marhaban bika min akhin wa nabi. Falamma jawaztu baka. Qila ma abkaka? Qala ya rab, hadha al-ghulam alladhi bu'itha ba'di yadkhulu al-jannata min ummatihi afdalu mimma yadkhulu min ummati. Fataitu as-sama'a as-sabi'a, qila man hadha? Qila Jibril. Qila man ma'aka? Qila Muhammadun. Qila qad ursila ilayhi? Marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja'a. Fataitu ala Ibrahim fasallamtu alayhi faqala marhaban bika min ibn wa nabi. Farufi'a li al-bayt al-ma'mur, fasaltu Jibril faqala hadha al-bayt al-ma'mur yusalli fihi kulla yawmin 70,000 malak, idha kharaju lam ya'udu ilayhi akhir ma alayhim. Wa rufi'at li sidratul muntaha, fa idha nabqaha ka'annahu khilal hajar, wa waraquha ka'annahu adhanu fiyuli, fi asliha arba'atu anharin, naharani batinani wa naharani zahirani. Fas'altu Jibrila faqala amma al-batinani fa fil janna, wa amma adh-dhahirani an-nil wal furat. Thumma furidat alayya 50 salata, وأقبلت حتى جئت موسى فقال ما صنعت؟ قلت فرضت علي 50 صلاة. قال أنا أعلم بالناس منك, عالجت بني إسرائيل أشد المعالجة, وإن أمتك لا تطيق، فارجع إلى ربك فسله. فرجعت فسألت فجعلها 40، ثم مثله، ثم 30، ثم مثله، فجعل 20، ثم مثله، فجعل 10. فأتيت موسى فقال مثله، فجعلها خمسا. فأتيت موسى فقال ما صنعت؟ قلت جعلها خمسا. فقال مثله. قلت فسلمت فنودي إني قد أمضيت فريدتي وخففت عن عبادي وأجزي الحسنة 10. وقال همام عن قتادة عن حسن أبي هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم في البيت المعمور. To Imam Maliki cewa fatitu sama'ar rabi'a, na zo sama ta huɗu ko a kila sai aka ce man hadha, waye wannan? Qala sai ce Jibrilu, Jibrilu ne. Kila man ma aka ce waye ke tare kai? Kila Muhammadun sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce annabi Muhammad ne, tsira da aminci Allah tabbata gare shi. Qad qila aka ce wa qad ursila ilaihi, an aika mai zo ne? Qala na'am, sai ce eh. Kila aka ce marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja'a. Fa ataitu ala Idrisa, a sama ta hudun sai na zo da mala'ika annabi Idrisa, fa sallamtu alaihi, ne masa sallama. Fa qala sai ce marhaban bika min akhin wa nabi, ma da dan uwa kuma annabi. Fa na sama al khamisa, muka zo sama ta biyar. Kila aka ce man hadha, waye nan? Kila sai aka ce Jibril, sai ce Jibrilu. Kila sai ce aka ce da shi wa mamma aka, wa ke tare da kai? Ya kila aka ce Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, annabi Muhammad ne, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi.
Qila wa qad ursila ilayhi, an aika masa ya zo ne? Qala, sai ce na'am, eh. Qila marhaban bihi wala ni'mal maji'u ja, ma da shi, ma da wannan tafiya da yi. Fa taitu ala Haruna, sai na zo da Annabi Haruna a sama ta biyar kenan ko. Fa sallamtu alai, sai ne masa sallama. Fa qala, sai ce marhaban bika min akhin wa nabi, ma da kai wannan dan uwa kuma annabi. Fa taina ala sama'i sadisa, muka zo sama ta shida. Qila, sai aka ce man hadha, wane ne nan? Qila, aka ce Jibrilu, wannan mala'ika Jibril ne. Qila, sai aka ce man ma aka wa yake tare da kai? Qila Muhammadun, sai aka ce annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Qila wa qad ursila ilaihi, an aika mai ya zo ne? Marhaban bihi, ni'mal maji'u ja'a. Fa ataitu ala Musa fa sallamtu alaihi, sai na je wajen Annabi Musa ne mai sallama. Fa qala, sai ce marhaban bika min akhin wa nabi, ma da kai annabi kuma dan uwa. Falamma ja wasu, lokacin da na wuce Annabi Musa a sama ta shida, baka, sai fashe da kuka. Faƙila, sai aka ce da shi ma abkaka, me yasa ka kuka kuwa? Qala, sai ce ya rab, ya Ubangiji, hadal gulam, wannan yaron, ba fa yaro na reni ba, ina fatan fahimta. Kaga akwai wanda ya ce da kai yaro yana nufin mene? Wulaƙanta ka. Akwai wanda yaro ne kawai suna ne wannan abun, kaman ce je ka ba wancan yaron ₦10 ko je ka ba shi kaza yi kaza, kaga ba wulakanci ba ne. Amma ga mutum da gemu da wani abu haka kawai saboda ka ce wannan dan yaron zai ce kaza da to kaga wannan kalma ce ba irin wannan bace, ina fatan fahimta. Yawwa, sai ce hadal gulamu alladhi bu'itha ba'di, wannan yaron da aka aiko bayana, yadkhulul jannata min ummatihi, cikin al'ummarsa za su shiga aljanna, afdala mimma yadkhulu min ummati, fiye da waɗanda za su shiga aljanna cikin al'ummata. Ina fatan fahimta. Da haka a cikin annaba duka ba wanda yake da mabiya a cikin aljanna kamar da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ina fatan fahimta. Za ku tuna hadisin nan ko, wanda annabi ya fito da littafi guda biyu ko, ce wannan sunan ƴan wuta ne, wannan sunan ƴan aljanna ne, an gama kuma an yi kaza da kaza. Suka ce fi mal amal, an ce aku tashi ku yi kullum mai sarun lima khuliqa lahu, suke jungun jungun. Ina fatan fahimta. Shine har aka kai annabi yake cewa to ku yi bishara mana, ina fatan ku zama mene? Eh, ɗaya bisa nawa ne na ƴan aljanna. Har aka zo ana fatan mu zama mu ne rabin ma ƴan aljanna, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Da aka ba wani annabi da ke da al'umma irin ta annabi a cikin aljanna, mabi da shi shine Annabi Musa din. Kamar da ta cikin hadisi cewa annabi ya ga ya an tafiya da shi ko a mafarki ya ga mene, wani annabin ya zo ba mabi, wani annabin da mabiya guda biyu, wani guda uku. Can sai ga an buɗe wani cincirin dan jama'a, sai annabi ya ce ya sha shi ne. Sai aka ce mashi a Musa da qaumuhu ne wannan. Sai aka ce to amma duba can ga wannan, sai ga wasu cincirin da na sama, aka ce to wannan mutanen ka kenan. Da haka ba da ke da mabiya irin biyan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Allah ka sa ga kafa mu ga ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana shiga mu shiga tare da shi, dan ko sai ya riga kowa shiga. Ina fatan fahimta. Yawan aka buɗe, za ku buɗe kowa aljanna, sai an tambaya waye, sai an ce Muhammad ne, in ba shi aka faɗa ba wanda a buɗewa. Ina fatan fahimta. Mabiyan shi kuma suna nan suna tare. Ina fatan fahimta, za a shige gaba ɗaya cikin aljanna. Da haka ya kai ɗan waƙa dage ka sai aljanna kanka tun a nan duniya. Kar a zo sai an gama zama aljanna an shantake tukun a fatuna ina wane, ce ka abu a ga wane ba fa. Eh, shi sa ban kira suna ko wani je da shi ake ko ba haka ba. Yawwa, ce ba a gafa wane ba. A ce a to a duba gidan su wani, a duba benen wani, a duba a ga wane ba. To an zo cin kasuwa ba wani, an zo taron, ce to a leƙa wuta, ce la ilaha illallah. Ai ga ya cin a gidan wuta kuma kaga aiki ya to ai da shi ake zuwa majalisin karatu, da shi ake waje kaza, da shi ake kaza, ake kaza. To ya sayo kanshi wuta. Allah ka tsare mu. To kaga dai duk da akwai imani da a dan sa da wata, sai kuma annabi ce to al'umma ta dan annabi Allah ce to aje je ka kwaso naka. Annabi zai ta zirga zirga yana wuwa yana kwaso nashi ina shi na da su aljanna, amma da izinin Allah fa. Ina fatan fahimta, sai fa Allah ya bashi izini. Wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiquna. Ina fatan fahimta, sai da izinin Allah madaukakin sarki. Kuma Allah ya ce ɗebi wanda wani, ba irin yadda ƴan ɗariƙa suke faɗa ba. Wani kawai ce wai shi zai zuba ka a cikin aljihunsa, ba fa irin ba ceto fa sai Allah ya ce ai ne.
Sai kuma ya ce ga wanda a ceta. Ina fatan fahimta. Wala shafa'una liman irtada, wanda ke cewa radiya lahu qawla suratul Taha ko? Suratul Taha inda Allah ke cewa Allah ba zai anshi ceto ba sai mene? Wanda ya yarda da shi, sai in kana da tauhidi tukuna, sannan a lahira ma ceton zai maka amfani in kana da aqida mai kyau tukuna. Kun fahimta? To sannan kai din ba kai zaka ce wane cece ni ba, Allah ne zai ce shi ya zayyana suwa za a ceta, suwa za a ceta din tukuna. Da haka hannun ceto din gaba ɗaya yana hannun Allah ne. Man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni, ba wanda isa ceto a wajen Allah in ba Allah ba da izini ba. Da ya ku waɗanda aka yaudara a ce da kowa za a sa ku alcin aljihu, billahi lazi kekketa aljihun tun a nan duniya, ka kekketa shi ka fita, billahi lazi. To kai a lahira ma a ce an saka aljihu ka shiga uku. To ina shi wa zai ba shi rigar tukuna? Ina fata kun fahimta. Allah kuna ji wani abun kamar wasa, ina faɗa saboda ni na taɓa gani ne, wani mutum muna sana'a da shi lokacin da daɗewa ya rasu, Allah ya jikin da rama. Kai shata kana waƙa Allah ka ba mu dan darajar wane ne Tijjani ko? Yawwa, yana sai na ji mutum ya ce Allah ka samu aljihun Shehu. Da kunne nan na ji wannan tun ban ma abun a karatu muna yara lokacin. To ni na ɗauka wani abun arziki ne ma aljihun Shehu ɗin. Ashe kawai duk wata ciwa-ciwa ce kawai mala. Sai da na girma ana wa'azi mun fara mun wa'azin izala muka ji a wai ashe wai aljihu zai tashi ne aljihu 70,000. Kun gane? Kuma kowane aljihu yana cin mutum nawa? 70,000. To kujeru aka aljihun ne ko mene oho ne? Ka san da yanzu ba aka wani siya mutu kafin aje aljanna ma kenan. Ko ba haka ba? A ce mutum 70,000 a zirara, ka san na ƙasa ƙasa nan sun shiga uku. Ina ba ta fahimta. To wai haka za a zirara. Wallahi fa sun yadda, wasu sun yadda da wannan tatsuniya fa. Haka za a zirara, a zirara, a zirara. In ya cika wannan aljihun, ya cika wannan aljihun, ya cika nan. Duka ina jin haddata baya ma sai ya ci cika tukuna. Sannan sai ka bar riki riki kenan ko? In ya tafi lahira ne wai in ya je sai ya zazzage nashi din. To kaga a gida ɗaya haɗa su kenan wayannan. Ina fatan fahimta. Wai in ya tafi ya je lahira, in ya dawo sai ya je kuma ya zo filin kiyama ya ƙara ɗiban nashi. Eh, aljanna, yau in je aljanna, in ya fito aljanna sai ya ƙara ɗiba ya kai har sai ya kuso 70. Wai sai an zama filin kiyama ba kowa sai wai Allah, kai, Allah raba mu da tatsuniya ƙarya. Wai sai Allah ga Tijjani yana yawo aljanna sai ce, ah, Shehu Ahmad ya aka yi yanzu baka shiga aljanna ba? Wai to shine sai ji kunyar Allah kuma shine wai in ya tafi to ba zai dawo ba. To kaga kai in an barka kai da aka bari a waje kaga wa zai cece ka kenan kuma. Nan kuma ka saki Annabi Muhammadu, ka riƙe Shehu Tijjani. Ina fatan fahimta. Sai haƙuri wanda muke ɓatawa dai muna muku nasiha ne. Dama an ce gwalando sai an gurje shi ake warkewa ko? To muna gurje muku gwalandon ku da lemun tsami ne, amma za ku dara an kuka haƙo ka saurara. Gaskiya muke gaya muku. Ceto ba a hannun Tijjani yake ba, kuma baka saka ce Tijjani cece ka ba. Dan shi wa ya gaya maka ma zai ceton tukuna? Wa ya tabbatar maka ba sai an je lahiran ba tukuna? Ina fatan fahimci wannan abun. Kai annaba fa su ma Allah ya ce yabtagu ne inda ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yakhafuna wa yarjuna rahmatu, yarjuna rahmatu wa yakhafuna azabahu. Ulaika alladhina yad'una yabtaguna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu. Har annabawan da ake wata su ma ta kansu ke wallahi. Annabi Muhammad cikin hadisin Bukhari ke cewa ranar alkiyama Allah zai fushi fushin da bai taɓa yi ba, ba wanda ya sai kama da Allah ya faɗa cewa wala yatakallamu illa man adina lahu rahmanu wa qala sawaba. Ba mai ikon cewa kamai, ba Tijjani ba, ba Inyasi ba, ba dama wasu kuma da ake ta su ta kansu ba ma tukuna. Duk wani ma ba mai magana, har annabawan ba su cewa komai, ba mai iya magana a filin kiyama. Annabi yake cewa to wa kalamu rusuli, su ma annabawan da za a ce su maganan ma me maga Allahumma sallim, sun cewa suke Allah ta kanmu ta kanmu, Allah ka sa mu tsira, abin da su ma annabawan suke faɗa kenan. Amma kai a nan duniya an ce maka wai Tijjani kawai ka sha hankalin ka sha kurmin ka kawai, kana aljihun shi baka da matsala, an cuce ka.
Abin da ya kamata su gaya maka shine ka tsaya ka gyara tauhidinka, ka gyara alaƙarka da Ubangijinka, ka yi sallah, ka yi sallah yadda annabi ya ce, ka yi azumi da annabi ya ce, ka bi manzon Allah sau da ƙafa, ka yi kaza kaza. Abin da ya kamata su gaya maka kenan. Wannan in kai tabbata kana sare da tsira a wannan abin. Amma ba su koya maka wannan, ba su koya ba, sun koya maka tsibbu, sun koya maka kaza, sun koya maka kaza, sun koya maka kin dogaro ga Allah sai ka je wajen su tukuna. Duk sun raba ka da addinin asal musulunci din, sun haɗa ka da su kansu, ba su jona ka da Allah da manzansa ba. Wannan sun gama cutarka. Da haka tun a nan duniya mene wallahi kai baran baran kafin aje istabarra alladhina tubi'u min alladhina taba'u, tun kafin akai wannan ranar. Allah shi kyauta. Da haka Annabi Musa sai kuka ganin cewa ga manzon Allah ya zo daga bayan shi, kuma al'umma manzon Allah ta fi yawa cikin aljanna fiye da nashi al'ummar. To ana nan shikenan sai aka wuce. Fataitu sama'a sabi'a, annabi ce sai muka zo sama ta bakwai. Kila sai aka ce man hadha, waye wannan? Kila aka ce Jibrilu, mala'ika Jibril ne. Kila aka ce mamma aka waye tare kai? Kala ce a kila Muhammad, aka ce annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kila aka ce wa qad ursila ilayhi, ha an aika masa ne? Marhaban bihi wa la ni'mal maji'u ja'a. Kai madalin shi kuma madalin wannan tafiya tashi. Fa ataitu ala Ibrahima, a nan sama ta bakwai sai na zo Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fa sallamtu alaihi, sai naje ne mai sallama. Wa qala sai ya ce marhaban bika min ibnin wa nabi, madalla da kai ɗa na gari kuma ɗa irin albarka. Farufi alil baitul ma'mur, sai aka buɗe mun wani waje, wani masallaci mai suna Baitul Ma'mur. An fahimta, wato ɗaki ne na rayayye wanda malaku ke raya shi. Fasaltu Jibril, sai na tambayi Jibril, to wannan ɗakin kuma da na gani fa? Faqala sai ya ce hadal baitul ma'mur, wannan shine Baitul Ma'mur. Annabi ya ga abubuwa da yawa sallallahu alaihi wasallama, yanzu shi kadai zai ba da wannan labarin. Yusalli fihi kullu yawmin 70,000 malakin, kullun mala'iku 70,000 ke sallah a cikin shi. Idza kharaju, idan suka fita suka gama sallah din, lam yaqudu ilai akhir ma alaihim, gaba ɗaya ba za su dawo zuwa ga wannan ɗakin ƙarshen abin da ke kansu na rayuwa. Shikenan sun gama. In suka fita, ina suka fita ga nan 70,000 din? Ina za? Allah bai bayani ba, annabi bai bayani ba, amma dai ya gaya man cewa su 70,000 kullum sai sun shiga sun yi. To ka ko wannan ya tabbata inda Allah ke cewa ma ya alamu junuda rabbika illa huwa wa ma hiya illa dhikra lil bashar. Adadin rundunonin Allah, adadin mala'ikun Allah ba wanda sun iyakun sai shi kadai kawai. Yanzu an ce sai ma ka san shekarun duniyar tukuna za ka iya lissafa sunan ne, ba wani kwakuleto a duniya zai ɗauki lissafin wa'annan abubuwa ɗin. Ko akwai shi? Kullum 70,000 kai tam ɗin shekara so shekara 1000 zai ga ya fara ɗaukewa. Ba a san kuma duniya shekara nawa ta yi ba. Ina fatan fahimta, duk da wayannan ƴan archaeologists wanda suna cewa ta shekara kaza, ba ma anzal abu ne suke faɗa, ma anzala biya min sultan, babu su dalili akan wannan lamari din. To kullum waɗannan malaku sai sun je sun yi. Da haka ne Allah ke gora mana cewa idan ma ka bauta Allah kanka, in baka bauta ba, Allah na da wanda ba suke bauta mashi a wajensa. Yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturuna, suna tasbih dare da rana ba sa kakkautawa. Kai ba da kai za ta yi amfani. Ana lallashin ka, ana maka wazi, kana ganin kai ba mu ba, mu wannan zagin mu. Kai kanka kaiwa, ko ka bi ko ka bi kanka za ka yi wa. Mai wa'azi ba ka amfani shi da komai ba. Ina fatan fahimci wani abin. Sannan duk ƙarfinka, to mala'ika ɗaya ya ishi duniya gaba ɗaya, ba wai sai ya turo guda 70,000 ba. Amma Allah ya aka ne ya mana talala ne kawai na kallon mu. A nan ku ta yi. A ƙulla sharrin na, a ƙulla wannan, a zagi Allah, a zagi annabi kai. Amma dai Allah na ta kallon mu ya ƙyale mu. Saboda ya ce inna rabbaka labil mirsad, yana nan yana madakata yana jira za a zo. Kawai shine. Amma ya ko mala'ika guda ɗaya kawai faj'alna aliha safilaha ne fa kawai. Shikenan a juya kawai, shikenan an gama. To Allah shi kyauta. Shine sai manzon Allah ke cewa fa sallam ko a haka ne ko yawa wa rufi ali Sidratul Muntaha, sai aka buɗe mun kuma Sidratul Muntaha, wato wanda ake cewa magare tukewa. Wata bishiya ce wanda aka ce akwai rayuka da kwatara da rayu ranaku da suwa za su rayu da mai komai da komai a cikin wannan bishiya din.
Fa idza nabiqaha ka annahu kilal hajar, sai ga ƴaƴan ita wannan bishiya ne Sidratul Muntaha din, shine nabiqa ƴaƴanta, Samaru hadin kenan, ka annahu kilalu hajarin, kai ka ce tulunan hajar. An ce hajar sunan wani gari ne kusa da Madina, suna da tuluna. To manzo Allah ya magana da mutanen da ke magana ne yanzu, su sun san ya girman tulunan suke, amma yanzu ba mu san girman tulunan ba. Amma ko da yanzu aka ce maka tulun yan shi tulu ƙato ne, ina fatan fahimta. Wa warquha ka annahu aznabul fuyul, kuma ganyen ba ƴaƴan ba, kai ka ce kunnuwan giwaye, shi fiyul jam'i na fil, ina fatan fahimta. Sai ce fi asliha arba'atu anharin, a ƙasan wannan bishiya akwai ƙoramu guda huɗu. Kun gane? Ƙoramu guda huɗu, naharani baɗinani wa zahir wa naharani zahirani. Guda biyun kuma an kifa su, biyun kuma suna bayyane, biyun suna kife, biyu suna bayyane a cikin su din. Fasa'altu Jibrila, sai na tambayi annabi malaka Jibril, fa qala, sai ce ammal baɗinani fa fil janna, wanda suke ki faɗin na aljanna ne wa'annan. Wa amma zahirani, wa'annan kuma guda biyun da suke a bayyane su ne annilu wal furat, kogin Nil ne da kogin Furat, wanda duka wannan kogin Nil da na Furat duk suna ina ne? Suna nan Asian countries ne haka. Ina fatan fahimta. Allah bai sa su a ƙasashen Turai ko wani ba, a nan dai Allah ya aje wannan teku. Na Afirka ne Nil ɗin? Allahu akbar, ka ji bakin fata. Okay, na a wani ƙasa yake Nil? Egypt ne. Okay, Afirka ne. Egypt ita har ita ma Afirka ce fa ko? To Allah ya samu dace. Ka san da yake dan bambancin da muke zo ci gaba, sai kan ga ɗauka kaman ba mu tare muke da su ba. Da Egypt da Morocco duk kaga duk Afirka ne su ma. Amma ka ɗauka kaman wasu ƙasashe ne can sun fi zama da saboda irin dan ci gaban suka samu. Allah ya samu dace. To sai annabi yake cewa a summa furidat alai 50 salatan, sannan aka farlanta min salloli guda 50. Fa aqbaltu, sai na juyo, hatta jitu Musa, ina tafa na wuce babana Annabi Ibrahim har sai da zojen Annabi Musa. Fa qala, sai ce ma sana'ata, ya ce me ka aikata? Ko an fahimta ko kuma a wata ce me ka an so, ya kuka da Ubangiji? Qultu, sai na ce furidat alai 50 salata, an farlanta min sallah guda 50. Qala, sai ce ana a'lamu bin nasi minka, na fi ka sanin halin mutane. Alajtu bani Isra'ila ashaddal mu'alaja, na mu'amalanci banu Isra'ila. Mu'alaja shine mene? Na treating, na yi ƙoƙarin daidaita da saita banu Isra'ila, mafi tsananin ƙoƙarin daidaita da saitawa da shiryawa. Saboda haka na san halinsu. Kuma Annabi Musa ya faɗi dai, in ka kanta Qur'ani ka san suwaye banu Isra'ila, to ka san dama ya kamata ya faɗi haka ɗin. Su ne suna hannun Fir'auna, yuqattilu abana'ahum wa yastahyi nisa'ahum. Suna wannan hali, Allah ya kawo annabin Allah ya fidda su daga wannan halin. Ko ba haka ba? A gaban su Allah ya halakar da abokin gaban su. Suna kallo, ana wucewa suka ga ana mene? Suka ga atau ala qaumi yakufuna ala asnamin lahum. Ko suka so fa yanzu ba aka gama fama da Fir'auna fa, halaka da shi. To kuma sun gana bauta wani gunki kuma, wai suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Banu Isra'ila kenan. Innakum qaumun tajhaluna. Ko inna haula'i mutabbarun ma hum fi wa batilun ma kanu ya'maluna. Gashi haka aka suka tuba. To ana tafiya kuma can, Annabi Musa ya tafi can, suka ce ga dan marike kai wayannan mutane, kai banu Isra'ila. Shi sa Hitler ce fa in akwai jinjirin Bayhudi a duniya an shiga uku. Wallahi wa'is irin mutane da kake kallon su, in kuka yana sai sun nan su shar ne a gaban su. Da haka ba irin hal da Musa bai sha da su ba. Ayi nan sinan, ayi nan sinan. Ya zo yana kakkar kasance gwaiwa gare shi bai so a gani ne. Wai shi sa bai wanka a gaban a cikin sulhu da mutane. Ina fatan fahimta. To Allah shi kyauta. To shi sa Annabi Musa ya ce to ina da experience, yake ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam cewa na mu'amalanci mutanen, na san halin su. Dan haka sai ya ce wa inna ummataka la tuqiqu, al'ummaka ba za ta iya sallah 50 ba.
Farji ila rabbika fasalhu at-takhfifa, a wata ruwa kenan, koma wajen Ubangijinka ka roƙe shi sauƙaƙa al'ummarka. Faraja'atu, sai na koma wajen Allah kenan, fasa'altu, sai na tambayi Allah madaukakin sarki, ma'ana Allah sauƙaƙa min kenan. Faja'alaha 40, sai Allah ce to ta koma sallah 40. Kun fahimta ko? Ba wata ra kuma zaka ji cewa kamar da musulmi zaka an ce aka sauke guda biyar. Ina fatan fahimta. Summa mithlahu, sannan irin haka tsaka, me ma'anar mithlahu? Eh, yau a'a, irin interaction tsakanin shi da yawwa da Annabi Musa kenan. To summa 30, sai aka mai da 30. Summa mithlahu, sannan irin shi, irin mene ya dawo ce kai mai Allah ya baka, ya ce 30 ta koma. Sai ce koma ka nemi rage. Summa 20, sannan aka mai ta 20. Summa mithlahu, sannan ya sake zuwa da aka tattauna, sun fa ashar faj'ala ashar, mai da ita 10. Fa ataitu Musa, na sake da wajen Annabi Musa, fa qala mithlahu, sai ce ya ambaci irin abin da ya ga min cewa na fa mu'amala banu Isra'ila, alajtu banu Isra'ila shalla mu'adalaja, fas'al rabbika, kuma ka koma din nake nan. Faj'ala khamsan, sai Allah mai da ita guda biyar. Fa ataitu Musa, na biyu ko guda biyar din, sai na zo Annabi Musa, fa qala, sai ce ma sanata, mai ka aikata tsakaninka da Ubangijinka? Qultu, sai ce ja'alha khamsan, Allah mai da ta guda biyar. Fa qala mithlu, ce in koma a rage biyar din ita ma. Qultu, sai ce fa sallamtu, sai na sallama cewa guda biyar ɗin nan na haƙura ita. A wata ce fastahayaitu min rabbi, sai na ji kunya in ƙwara kuma wajen Ubangiji na. Fanudiya, sai aka kira ni cewa inni qad amdaitu faridati, Allah ce na zartar da farillata da dora ɗin maka, ma'ana guda 50 ɗin nan. A ruwayar musulmi suke cewa na ɗautar da 50 ɗin, biyar ɗin, amma a madadin 50 ce za su yi. Ma'ana in muka yi sallah biyar ɗin nan, to a madadin mene take? A wajen 50 take a wajen Allah Maɗaukakin sarki. Sai ce wa khaffaftu an ibadi, na sauƙaƙa wa bayina, wa ajazil hasanata asharan, duk kyakkyawa zan sakanka da 10. Kaga koma nawa kenan? Dai 50 ɗin. Allah samu dace. Malai ce wa qala Hammam, Mutum Bukhari ce Muhammad ya ce an Qatada, ya samu da Qatada, an Hasan, daga Hasan, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, ga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda, anin Nabi sallallahu alaihi wasallama, shi kuma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fil baitil ma'mur. Ina fatan fahimta. Sai ya ce cikin baitul ma'mur, bai ce mene ba, wa rufi ali a baitul ma'mur ko, sai ya ce to yusalluna fil baitul ma'mur, suna sallah a cikin ɗakin baitul ma'mur ɗin nan. Ma'ana Abu Hurairah yanda Anas yake rawaito wannan hadisi daga Malik ibn Sasa, haka shi ma Abu Hurairah to wannan hadisi din. Kamar da mu zo mu ji akwai sabai da yawa ban cewa idan Malik rawaito wannan hadisi na Isra'i da Mi'raji insha Allah ta'ala. Wannan shine ƙarshen fassara wannan hadisi. Idan akwai fa'idoji da yawa wanda za mu yi tsakura da mu da ku gaba ɗaya na wannan hadisi, gashi nan. Daga cikin fa'ida da ma riska daga cikin wannan hadisi ɗin babba shine ilimin gaibi. Abin da yake ya wuce gaibu, abin da ake so da musulmi shine sallama wa Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna yawan kawo wannan mas'ala. Imamu Tahawi ya kawo cikin Aqida Tahawiya cewa wala yathbutu qadamul Islami illa ala madha zaharil Islami wal istislami. Musulunci yana ginuwa ne akan sallama wa Allah madaukakin sarki da ba da kai. Ka ba da kai bori ya hau. Da haka yadda ya tabbata manzon Allah ya tabbatar da wannan abun, abin da ke kanka shine sallama, ko da ƙwararka ta ci karo da abun, to wajibi ne ka sallama. In ba haka ba, idan ka buɗe ƙofa kanka shakka ta wannan abin da ƙoƙarin kuma cewa sai ka justify hakika gwada da hankalinka, zai buɗe maka ƙofa ta ɓanna a rayuwa. Daga nan baka yi sa ba sai ka zama zindiki, ka zama mulhidi. Ina fatan fahimta. Kamar yadda wannan matsalolin suna nan, mu alhamdulillah a Najeriya muna fatan Allah ƙara tsare mu a Najeriya, kuma Allah ƙara malaman sunna ƙwazo wajen karantarwa. Sun hana masu irin waɗannan aƙidin sakat, sun hana su bayyana da aƙidinsu, amma wallahi akwai su da yawa masu tumar hadisai da wasu ayoyi da wasu tafsirai, suna ganin waɗannan duk ba su dace ba in aka yi amfani da hankali. Amma mutum na tsoro in yi magana ƙwara ɗaya, Zaria za ta ɗauka, Kano za ta ɗauka, Sokoto za ta ɗauka, ko ina za ta ɗauka a mai rubdugu. Ina fata mun fahimci wannan abun. To wannan kuma juhudi da Allah ya sa malaman suna ƙoƙarin raddi ga in suka ji abu bai daidai ba kenan. Daga lokacin suka daina raddin matsala take ba daidai ba, daga lokacin waɗannan ɓarnar za ta fara fitowa ta yawa a cikin al'umma. Allah shi kiyaye.
Ina za mu gano aka cewa tun manzon Allah ki ya ba mu labari cewa sun tashi tafiya Isra'i da Miraji, kuma asalin matsalar ta zo a cikin Qur'ani, ko ba haka ba? Subhanallazi asra bi abdi laylan min al-masjidil haram ila al-aqsa alladhi barakana hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah samu dace. Daga cikin fa'idojin da muka samu kuma a cikin wannan hadisi shine fa'ida ta istizani za mu same ta a wannan waje din. Me fa'ida ta istizani? Shine ka zo shiga gidan mutum kace assalamu alaikum, ka kwankwasa ƙofa misali, kamar gidajen ake danna ƙararrawa, ko ba haka ba, sai aka ce waye, me ya kamata ka ce? Eh, ka san da ce muke menene? Ni ne. To kai ne waye? Bukhari bisa suratu hadisi, wani annabi ya sallama, ya kwankwasa ya sallama, annabi ya ce waye? Sai ya ce ana. Annabi ya ce ana, ana, ana. To ce magana ce wannan, annabi yana inkarin faɗin ana. Da haka a tsarin musulunci shine in kai buga aka taimi waye, sai ka ce kai ne wane. Ina fata an fahimta. Fa'ida kenan in ka ce kai, ba kuma faɗuwa kai ba. Kuma ko da na ƙasa da kai ne kaka ce ka ji yaron nan wani zai ce wane ne? Saboda ai mala'ika Jibrilu yana sama da waɗannan mala'iku ɗin, shine shugabansu. Ka kenan ƙasa shi, amma suka ce waye, bai ce yanzu ku ba ku san Jibrilu ba? Zamana da ku zuwa in wuce kullum ba ku san waye ba, ba ku san murya ta ba wata kuna? To za a yi punishing ɗin ku kuwa. Ina fata fahimta. Mu a duniya ba haka ake ba? Babban aka dan ba bai fa da gaskiya sai buge da bugurin kunya, ko ba haka ba? Sai ya ɗauko dokoki ce to shikenan kai an baka hutun sati 2, ko kuma kai an ƙara maka aiki, zaka overnight ko wane ne, ko ba haka ba? A wannan tsari ne. Ka zo mutum bai san gaibu ba. Ina fatan fahimci wani abun. Da haka mu kiyaye ƴaƴan ma mu koya masu, ka ce in ya zo waye, ka ce ni ne, ka ce a ba haka yake sunna ba, cewa za ka kai ne wane. Mu gina su akan addinin musulunci. Jama'a kun fahimci abin ko? Daga cikin fa'ida za mu samu shine mala'iku su ma ba san gaibu ba, ko ba haka ba? Sai abin da Allah ya sanar da su. Dama mu haka mu Ahlus sunna muke. A wajen mu Ahlus sunna shine ba wanda ya san gaibu sai Allah, ba muka faɗa ba. Allah ya ce qul la ya'lamu man fil ardi man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah wa ma yash'uruna ayyana yub'athuna. Ka gaya masa sama da ƙasa ba wanda ya san gaibi sai Allah. Kai, ina mamakin su Dahiru Bauchi fa. Ga wannan aya ƙarara, annafi wal ithbat al tafir al iktisas, la ya'lamu man fis samawati wal ardi al ghaiba illa Allah. Amma kuma sai aka ce a ce wato ai akwai gaibin waliyai, akwai gaibin mala'iku, akwai gaibin gaibu, akwai wani duk, wato sai an kakkasa, sai an shigo da wasu masu sa gaibu. In ka matsa kuma sai ga irin gaibin da Allah ya keɓanta shi suke so ce waliyan masu keɓanta da shi. Ina fatan fahimta. Duk duniya ba wanda ya san gaibu sai Allah maɗaukacin sarki, kamar da Allah ya faɗa. A Araf mai Allah ke cewa manzon Allah ma mai ce law kuntu a'lamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma massani su. Da na san gaibu to fa da na yi wata alkhairi kuma da ba zan yi da a cuce ni ba, da wani mummuna bai taba ni ba. Amma san da manzon Allah ya kama hanya ta Da'ifa wajen dangin maman shi da kuma inda suke da Allah, sai je zai kaza da kaza, da ya san fasa mai kai za shi zai je? To bai san gaibu ba. To amma Allah na da hikima sai ƙyale shi je din ya gani. Da ya je din suka fasa mai kai, jini ya zuba, akai wannan akai wannan, ba sai ga Addas ya musulunta ba shi ma, sai ga Utuba da wannan su ma sun dan tausaya da wasu abubuwa dai haka muka samu ilimi kuma da ake dan kai mai da'awa an cutar da kai haƙuri wajibi ne akan ka, tunda an tsaiko mala'ika cewa ya bashi umarni in a kashe mutane ɗaifa ne a kashe kaza, ce a ƙyale su, mai wa Allah ƴaƴansu za su yi wannan aiki. To ba mun samu training sakamakon abu. To amma shi ma annabi bai san gaibi ba. Law kuntu alamul ghaiba lastakthartu min alkhairi wa ma masaniya asu. Da haka ba wani annabi da ya san gaibi. Wannan ce aqida wanda ya ce wani ya san gaibi ba Allah ba, ita magana kafirci ce, shirka ce ga Allah madaukakin sarki. Ku ji wannan magana, dan magana ce ba mai sauƙi ba jama'a. Mutane ke ganta mai sauƙi, ƙaryata Allah ne faɗin cewa wane ma ya san gaibi, ƙaryata Allah ne. Allah ce la ya'lamul ghaib. In kaga wani ya faɗo wani abu na gaibi ya dace, shine Allah ke ta illa man tadami rasulin fa innahu yasluku bayna yadayhi wa min khalfi rasada. Sai mai Allah ce Liya'lam an qad ablagu risalati rabbihim wa asa kulli shay'in adada. Kafin akwai ta ayat Allah ke cewa ko alimul gaibi fala yudhir ala ghaibihi ahada. Allah shine kaɗai masanin gaibi, baya tsinka yadda gaibinsa ga wani, sai ce mane illa manirtada, sai wanda ya yarda sai tsinka da shi to wannan kaza. To sanda Allah ga wani gaibi ya san kaza, to wannan ba ta zama gaibi a wajen saura take, amma wajen shi ba gaibi ba ne. Ina fatan fahimta. Don haka duk wani abu zaka ji a ce annabi ya faɗa cewa kaza zai faru, kaza zai faru, kaza, ba wai gaibi ne faɗa ba, Allah ya tsinka da shi ne, shi yanzu a wajen ya zama ba gaibi a wajen shi ba. Ina fata an fahimci wannan abun. Da haka ba wai annabi ya san gaibi ne, a ya isar da saƙon da Allah ya aiko shi ne, cewa kaza ta faru, kaza zai faru. Da haka ba wanda ya san gaibi sai Allah. Hatta mala'iku ba su sani ba, kun gani waye wannan tare da ke suka ce, aka ce Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallama, an aiko masa ne. To da sun san gaibi ba sai sun tambaya ba, suna zuwa kawai a buɗe ƙofa ne kawai shiga. To amma sai sun tambaya duka. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Allah samu dace. Ana tuna mana lokaci ya ƙare kuma fa'idojin na da yawa, za mu ja burki a nan. In Allah kai mu gobe sai mu tashi kan fawaid da ke cikin wannan hadisi din, Allah yadda kowa kuma ya sa mu tsefata shi, shi ma ya tsefato. Mun ce ko an yi ruwa, an fahimta, inda an ɗauke ko ana iya kai ko moto akwai karatu. Kun fahimta, wai sanyi ko gari ya jike ba hujja bace ta ƙin yin karatu. Allah sa mu dace. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina baina ma'asatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bi jannataka, wa min al-yaqin ma tuhawwinu bi alaina masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu al-waritha bina, waj'al tharna ala man zalamana, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله.